تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mari kam kukanta take yi ko ma fahimtar abin da Mama Talatin ke cewa ba ta yi. Ta ƙudurce abubuwa masu yawa a cikin ranta, sam ba za ta lamunci ganin burin rayuwar tata tare da wata can ba. Da ƙyar su Mai Martaba da Mama Fulani suka shawo kan Umma ta yarda ta haƙura zuwa bayan hidima. Ta ji ɗan sauƙi musamman ma da Mama Fulani ta sanar da ita irin tarba da masaukin da suka samu. Abin sai son barka. Har suka baro gidan ba su ci karo da wani abu da bai kwanta musu ba. Sun sake tabbatar da cewa tabbas Muhammad Al'amin Yariman matasan gadon alkhairi ne. Gadon alkhairi ya yi domin ko kafin su taho sai da Alhaji Mustapha ya cika su da 19 ta arziki. Yana ta musu godiya tare da miƙa saƙon gaisuwa ga Baffa Mai Martaba. Da cewar sai sun shigo shi da zuri'ar tashi kaf bayan biki godiya. Umma ta ji daɗin hakan, ta sake alfahari da samun miji kamar Dad ɗin. Sai dai abin da ke ɗaure mata kai, canzawar da kuma amincewar auren da Hajiya Kubra ta yi lokaci guda. Sai dai ma ko mene ne tana fatan ya kasance cewa har cikin zuciyarta ne. Sai bayan isha'i ne suka kammala gyaran ko'ina.
Tsaf kamar ba a taɓa shiga sashin ba. Su Raihana ne ke sanar da ni cewa gobe za su koma makaranta. Duk abin da ake yi jikin Kadi a sanyaye yake. Duk kuwa da cewa ta yi sabon saurayi ita ma mai ji da kyau da naira cikin abokan ya Amin ɗin. Ba su bar ɓangaren ba sai da suka ji maganar ya Amin cikin gidan. Afnan ce ta janye su. Tana mai faɗin, ku zo mu bar sashin nan tun kafin oga ango ya zo ya yi mana muzurai. Dariya suka sanya suna sake jaddada mini cewa da wuri suke son wucewa saboda jibi an gaya musu suna da assessment. Ganin hakan ne ya sanya ni tashi domin rage kayan jikina, dama na gaji ga kuma nauyi da kayan ke da shi. Kallona na kai kan kyaututtukan da na samu har da maƙullan mota da kuma gwalagwalai. Sai kuɗi cash 'yan bandir-bandir ɗin 1K da kuma cek wanda ban san me ke rubuce jiki ba. Dama jira nake yi sai ya shigo sannan in nuna mishi. Lallai kyautar manya tabbas wata ma ta riya ce, to in ba haka ba daga auren yaro sai su dage su yi ta zuba mini kyauta haka. In ma sun yi don a maida musu ne, to wannan tsakaninsu da mom da dad ne, tunda domin su suka yi. Toilet na shiga na watsa ruwa, ina fitowa na ji wayata ta ɗauki ruri. Hayati shi ne sunan da na yi saving number ɗin shi domin zuwa yanzu na yarda da cewa shi ne rayuwata. Ɗagowa na cikin siririyar muryata ina mai amsa sallamar da ya mini. Jin muryar shi wani iri ne ya sanya jikina yin sanyi. Shaida mini ya yi cewa Hafsat ce ba lafiya, ga ta nan za a shiga da ita tiyata. Domin sun shaida musu cewa ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Salati na sanya ina mai kai zaune cikin tashin hankali. Ina Sadiq? Tambayar da na fara yi mishi kenan domin na san duk inda yake yana cikin tashin hankali. Wallahi baby yana can yana kuka. Ba ki ga tashin hankali ba, sun ce yaron har ya shekara. Dama tuni suka so su yi tun kafin abin ya yi worst. Su ne suka ƙi. Ni ma ai sai na ji kukan ya taho mini, kuka nake son yi sosai. Ina ce mishi ya zo ya ɗauke ni in je in gano Hafsat. Kada ta mutu ba mu gana ba. Lallashi na ya fara yi, sai kuma lokacin ya yi da na sanin kirana. Ya manta halin ruɗu da firgici na, yanzu zan tashi hankalina. Ga shi kuma shi baya jin idan zai iya bari na na fito a yanzun. Sai dai kawai sanin yadda nake da ita ne ya sanya shi sanar da ni hankalin kowa fa a tashe yake. Hajiya Zainab dai zaune kawai take tana ta faman addu'a ga ɗiyar tata domin halin da aka shiga da ita ba a cewa komai. An kusan awa sannan aka fito da baby girl sanɓaleliya da ita jawur, sai dai jikin nan duk ya yi saɓa. Yarinyar ido tar sai kallon kowa take yi. Ca aka yi ma likitan da ya fito da jaririyar ana tambayar shi jikin uwar. Bai ce komai ba ya juya ya Ca aka yi ma likitan da ya fito da jaririyar ana tambayar shi jikin uwar. Bai ce komai ba ya juya ya koma yana girgiza kai. Sai kuma aka saka kuka sosai wurin ya amsa da koke-koke. Shi dai Sadiq zubewa ya wurin sai da aka kwashe shi. Bilal ma idanun shi jawur tunowa da ya yi da tashi matar da take cikin hali irin na Hafsat ɗin. Amma bai sanar da kowa ba, so yake har sai an haihu ɗin sannan. Musamman ma da yake shi ba ƙasar ba ne ba. Duk dauriyar Hajiya Zainab sai da ta koka, ni ma ya zuwa yanzu na sha kukana na ƙoshi. Kasa daurewa ne da gudu na fito na samu Mudi zaune shi ma jugum, saboda da shi ne aka kai Hafsat asibitin. Umartar shi ne da ya kai ni nima. Musu ya so ya yi mini, na shiga yi mishi magiya. Kwatsam sai ganina suka yi a wurin da gudu, ina ta faman kuka. Kukan da na tadda wurin ana yi ne ya sanya ni durƙushewa ni ma ina mai sake sakin wani kukan. Kowa ya yi mamaki, da sauri ya Amin ya isa inda nake durƙushen, amma sai ya kasa ɗago ni zuwa jikin nashi. Gwaggo Aisha ce ta matsar da shi da hannu tana mai ɗago ni, ita ma ta rungume ni sosai tana mai goge ƙwallarta ita ma. Hafsat yarinya ce mai shiga rai, duk hidimar bikin nan ta daure an yi da ita, ashe ma ba za ta ga ko abin da ta haifa ba. Abubuwa nake tunowa dangane da ita sosai, yadda take ƙarfafa mini gwiwa, yadda idan na shiga ƙuncin hali ita ce mai lallashina. Yadda ta yi tsaye kai da fata wajen ganin na samu mallakin zuciyar tawa. Sai ga shi ashe ko rayuwar auren tawa ba za ta gani ba. Ta yi shahada, rai ya yi halinsa. Na so saka ma Hafsat da alkhairin da ba za ta iya taɓa mantawa ba.
A hankali na zame jikina zuwa ga Hajiya Zainab da take zaune kurum kamar mutum-mutumi. Miƙewa ta ita ma tana mai rungume ni, kaf wurin kowa ya tausaya mini ganin yadda nake da Hafsat ɗin. Duk a cikin zuri'arsu daga ita sai Afnan ne muka yi muguwar shaƙuwar da za a iya cewa kamar 'yan uwa muke. Dangin Sadiq ɗin wasu suna nan tsatstsaye suna ta aikin lallashin mu, wasu kuma suna can wajen Sadiq ɗin da har yau bai san wa ke kan shi ba. Haka aka gunguro gadon da Hafsat ke kwance an lulluɓe ta dukanta fuskar ce kawai buɗe. Ta yi kyau, ta yi haske, ta yi fayau kamar ma murmushi take yi. Hannuwanta duka bisa ƙirjinta kamar ka kira ta ta amsa. Da sauri na fara takawa zuwa bin gadon, Ya Amin ne ya sanya hannun shi ya riƙo ni. Ganin na fi kowa ruɗewa a wajen, ban san lokacin da na faɗa damar jiki, ban san lokacin da na faɗa jikin shi ba. Ina mai sake sakin wani tsumammen kuka. Bai ƙasa a gwiwa ba wajen rungume ni da dukkan hannayen shi ba. Shi kanshi hawaye ne yake tsiyaya ta cikin farin glass ɗin nashi. Shi ne abin da ke ƙara ruɗa shi, a kunne ya faɗa mini Hafsat ta tafi Sawan, ba kuka take buƙata ba, addu'a ita ta kamace ta a yanzu. Baby, ina bebin take? Abin da na samu kaina da furtawa kenan. Wata mace ce cikin dangin Sadiq ɗin ta matso kusa da mu haɗi da miƙo mini jaririyar naɗe a tawul. Sai mamurar hannu take alamun nono take so. Idanunta a buɗe tangararam kamar ta yi watanni. Rungume ta na ina mai sake sakin kuka, yarinya kaf kamannin Hafsat ta kwaso. Sai hasken Sadiq ɗin. Muna a haka ne sai ga su Mom da Afnan, kai har da su Raihana da Khadija. Jiddan Daddy da shi kanshi Daddy ɗin. Nan fa aka buɗe sabon babin kuka saboda ɗan zaman da suka yi tare da Hafsat ɗin har sun saba da ita. Musamman ma ganin yadda kullum tana zaune wuri ɗaya tiris da uban ciki a gaba. Sai ka ganta ta yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Can kuma sai ka ga tana walwala kamar ba ita ba. Fitowar likitoci da nurses ɗin ne ya ja hankalin mutane. Raba jikin shi da nawa ya a hankali yana mai furta mani, "I'm coming dear." Bayan su ya bi zuwa ofis ɗin nasu. Ko zama bai yi ba suka miƙa mishi hannu fuskarsa a washe. "Congratulations ranka ya daɗe. An yi nasarar ceto Hafsat Auwal, yanzu hakan tana hutawa ne. Saboda haka wannan koke-koken da ake ta yi please a daina. Idan son samu ne ma mutum ɗaya za a bari wadda za ta kula da baby. Zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai ku dawo ku ga jikin nata." Bai ko zauna ɗin ba sai ya yo kwana kamar zai taka rawa haka yake ji. Matar tashi yake tunowa wani irin farin ciki za ta yi. Hajiya Zainab fa ita ma wani irin farin ciki za ta yi. Hafsat ma, Hafsat na da rai bata mutu ba. Alhamdulillah shi ne abin da yake furtawa. Har ya ƙarasa inda suke tsaye cirko-cirko. Alhamdulillah, mama ki daina kuka. Hafsat na nan da ranta, bacci ne take yi ba mutuwa ta yi ba. Shi ma ya faɗa yana mai zuwa wajen da Hajiya Zainab ɗin ke zaune ya kamo hannunta. Ajiyar zuciya kowa ya saki, ai sai kuma aka hau murna. Rungume jaririyar na ina mai sakar mata kiss, ban yi niyyar bayar da ita ba. Niyyata ni ce wadda zan riƙe bebin Hafsat ɗin. Ni ce ya cancanta da in riƙe ta. Wani irin kukan murna na saki mai haɗe da dariya, ai sai kuma aka fara ma juna murna da barka. Shi ma fuskar shi washe fal da murmushi yake kallo na. Ɗakin da aka kwantar da Sadiq ɗin ya zarce kawai ya shiga labarta musu wannan abin farin ciki. Ya tadda Sadiq ɗin ya farfaɗo ana ta bashi baki. Ai bai san ya rungume Al'amin ɗin ba, ba zai taɓa mantawa da wannan albishir ɗin ba da ya fito daga bakin yayan nasu ba. Durowa ya daga bisa gadon yana mai nufo ɗakin da aka kwantar da Hafsat. Dakatar da shi aka yi cewar likitoci sun hana, sun ce a bari ta huta. Ai bai ko tsaya jiran cewarsu ba ya danna kai ɗakin. Ni ma ban jira komai ba na rufa mishi baya. Tadda shi na yi rungume da ita sai kisses yake sakar mata. Miƙa mishi ɗiyar na yi ya haɗa su ya rungume. Ya Amin ne ya shigo. Gani na tsaye ina goge ƙwalla da hijab ya sanya shi kamo ni zuwa jikin nashi. Ban yi gardama ba ni ma na faɗa ina mai sakar mishi wani irin siririn murmushi. A hankali ya kai bakin nashi saman goshina yana mai using da hannun shi ya shiga goge mini sauran ƙwallar da ta taru. Yana yi yana girgiza mini kai alamun in bar kuka. Ɗan duka na kai mai ƙirjin nashi ina mai kwantar da kaina, ya sanya hannun shi ya sake lafar da kan nawa. Mun jima haka kai ka ce ba za mu so rabuwa ba.
Sai can sannan muka fito, ya Amin ɗin ke shaida musu kowa gida za shi. Zuwa gobe idan ta farko sai a dawo a ga jikin. Nan fa aka fara raguwa inda mom ce ta ce za ta zauna da Hafsat ɗin. Kowa ya yi mamaki har 'ya'yan nata har shi kanshi ya Amin ɗin. Haka muka baro wurin zuwa gida. Ba yanda ba a yi da ita ba. Ta ce da safe za ta koma gida shi ma saboda tana da sauran baƙi ne. Ko a motar ma da hannu ɗaya yake driving, ɗayan yana cikin nawa yana murza shi a hankali. Afnan da ke baya tana lura da hakan sai dai bata ce komai ba. Sai murmushi da take saki. Ita dama ai ta daɗe da hango tarin ƙaunar Swan ɗin a idanun yayan nata, to sai dai ganin bai furta ba ya sanya ta ɗauka ko haukan yarintarta ne. Bilal ma gida ya wuce yana mai danna ma can ɓangaren su Ummin tashi waya domin jin ya jikin. Shaida mishi suka yi da sauƙi har yanzu dai ba a sauka ɗin ba. Ya yi niyyar tafiya gobe da safe suka dakatar da shi da cewa jikin ai da sauƙi sosai. Idan akwai buƙatar su kira shi ɗin za su kira shi. Afnan da su Kadi sashinsu suka nufa kai tsaye, inda ni da ya Amin kuma muka shiga sashin Kaka Zuwaira domin sanar da ita halin da ake ciki. Ita ma ta yi murna da jin jikin da sauƙi, nan ta ƙara jan hankalinmu a kan mu zauna lafiya. Mu mutunta juna, sannan ta yi mana addu'o'i sosai tare da fatan samun zuri'a ɗayyiba. Tun a gaban Kaka Zuwaira ɗin ya kamo hannuna da za mu fice. Dakuwa ta dunƙula mishi, shi ko yana ta murmushi yake cewa to kin gani dai, ni ita na zaɓa, ke kuwa ki koma ma tsohon mijinki. Kin yi kwantai. Ba ita ba har ni sai da na yi murmushi cikin jin kunya. Haka na shiga bin shi har zuwa sashin namu. Yana buɗe ƙofar muka shiga kawai sai na ji caraf ya ɗage ni zuwa sama. Ya shiga juyi da ni sosai kamar masu rawa. Dariya nake ƙyalƙyalawa cikin jin kunya da murna, shi kanshi ya lura da yadda nake cikin annashuwa. Kuma ko raba ɗayan biyu baya yi akan cewa labarin samun rayuwar Hafsat ne da na yi. Bai dire ni ko'ina ba sai saman gado. A hakan ma bai ƙyale ni ba sai kawai na ji ya zare hijab ɗin yana mai bi na bisa gadon. Ya danne nauyin shi kaf ya sakar mini. Ni ko sai nishi nake ina mutsu-mutsu. Wai dan ma a haka ya Amin ɗin yake, to menene dalilin da ya sanya da ake kiran shi da muskili? Ganin na gaji har na fara tsuwar wahala ne ya sanya shi ɗaga ni yana mai gyara rigar shi ya shiga kashe mini ido ɗaya. Da na kula kamar al'adar shi ce ta zolaya. Toilet ya wuce kai tsaye yayin da ni kuma na miƙe zaune ina ta maida numfashin wahala. Ɗakin ya dawo hannun shi duk ruwa. Ɗakin ya dawo hannun shi duk ruwa, kallon shi nake ƙasa-ƙasa. Sai kawai na ji ya yarda mini sauran ruwan da ke hannun shi. Ajiyar zuciya na sauke ina mai ɗan zabura ba tare da wata damuwa ba. Ya shiga kwaɓe kayan da ke jikin shi. Ganin haka na zabura zan fice zuwa falo gas. Ya sanya hannun shi ya maida ni kan gadon. Ba inda za ki baby, zauna nan, ni fa mijinki ne. Abin da ya faɗa kenan yana mai zame dogon wandon da ke jikin shi. Ya rage daga shi sai boxer. Tunawa da na yi abin da ya mani jiya ne ya sanya ni sauke kaina ƙasa cikin tsabar tsorata. Ganin hakan da ya yi ya sanya shi takowa zuwa gaban gadon, durƙusawa ya yi gwiwowin shi a ƙasa. Ya rankwaɓo sosai ta yadda zan iya ganin shi. Ni da ke mun zama ɗaya Hayati tun jiya. Na yarda ke ce rabin rayuwata. Idan babu ke ban san irin halin da zan iya shiga ba. Ki yi mana alƙawarin ƙauna da kulawa fiye da yadda zan baki dear. Promise me. Ya faɗa yana mai miƙo mana hannun shi alamun idan na yarda in kama. Kaina a ƙasa still na miƙa mishi hannun, rintse su ya yi wuri guda. Zan iya jiyo murmushin da ke shimfiɗe a tashi hannun. Nan ma ajiyar zuciya na sauke a hankali. Lokacin da ya miƙe zuwa zaune bisa gadon ya yi amfani da dukkanin hannayen shi wajen kwanto da kaina zuwa bisa cinyar tashi. Ba shi da riga illa kwantaccen gashin ƙirjin shi da yake zara-zara baƙi siɗik bisa murzazzar farar fatar da gani hutu ya daɗe da ratsa ta. Rufe idanuna na yi gam, kunyar shi nake ji har zuwa tafin ƙafar tawa, ba zan iya jurar kallon shi a haka ba. Wani irin kwarjini yake mini har yanzu ina iya jiyo wannan abin da ke tunasar da ni ya Amin ba sa'an aurena ba ne. Duk kuwa da cewa yanzu na gane ko ni ɗin wace ce. Hannuna duka ya kamo yana mai ɗora su bisa ƙirjin nashi daidai saitin zuciyar shi. Fatar hannuna da fatar ƙirjin shi suka haɗu.
Suka bani wani irin shock kamar yau ne rana ta farko da na fara taɓa jikin nashi. Tun ranar da na fara son ki Suhan, tun ranar da na buɗe ido na gan ki, ban daina nan gurin bai daina bugawa ba, da son ki nake kwana, da shi nake tashi. Hankali, nutsuwa, tarbiyyarki, kawaici, haƙuri da kuma kamala su ne suka haɗu suka yi tasiri a kaina. Ina son ki Suhana, ki daure ki so ni. Ki ƙaunaci Muhammad Al-Amin ko zai samu salama a cikin zuciyar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.